Are versus were. Kalmar are da kuma kalmar were duk ma'anarsu ɗaya ne, dukkaninsu jam'i ne na kalmar be, kuma ana amfani da su ne a cikin jimla idan subject na wannan jimlar ya kasance plural ne. Bambancinsu kawai shi ne kalmar are ta kasance present tense ce, a sa'ilin da kuma kalmar were ta kasance past tense ce. Don haka tunda har kalmar are present tense ce, idan aka yi amfani da ita a cikin jimla, hakan yana nufin jimlar ta zama present tense kenan. Haka zalika, tunda kalmar were past tense ce, idan aka yi amfani da ita a cikin jimla, hakan yana nufin jimlar ta kasance past tense kenan. Misali, the children are running around the pool. Ma'ana yaran suna kan yin guje-guje a kewayen kududdufin. A wannan misalin, tunda an yi amfani da kalmar are ne a maimakon kalmar were, to hakan yana nufin aikin yana faruwa kenan a halin yanzu, wato yaran suna kan yin guje-guje kenan a kewayen kududdufin a halin yanzu. Sannan kuma ku duba wannan misalin, the children were running around the pool. Ma'ana yaran suna yin guje-guje a kewayen kududdufin. To amma a wannan misalin, tunda an yi amfani da kalmar were ne a maimakon kalmar are, to hakan yana nufin yaran suna yin guje-guje kenan a kewayen kududdufin a wani lokaci da ya wuce a baya, ba wai a halin yanzu ba. Abin lura, duk da cewa da fari na ce ana yin amfani da kalmar are ko kalmar were ne idan subject na wannan jimlar ya kasance jam'i ne, to amma duk da haka za a iya yin amfani da su a subject wanda yake ɗaukar ko yin aiki a matsayin singular ko kuma plural. Misali, kalmar you kalma ce da za ta iya kasancewa singular, haka kuma za ta iya kasancewa plural. Misali, you are a good writer, ma'ana kai ƙwararren marubuci ne. A wannan misalin, tunda an yi amfani da kalmar are ne a maimakon kalmar were, to hakan yana nufin a halin yanzu wannan mutumin ƙwararren marubuci ne. Sannan kuma ku duba wannan misalin, you are a good writer, ma'ana kai ƙwararren marubuci ne. To amma a wannan misalin, tunda an yi amfani da kalmar were ne a maimakon kalmar are, to hakan yana nufin wannan mutumin ƙwararren marubuci ne a wani lokaci da ya gabata.